Batun ambaliya na ruwa yana ɗaya daga cikin batutuwan da ke damun al'ummar Najeriya a kowane shekara idan aka ce ruwan sama ya yi nisa. A kowace shekara dai akan fitar da hasashe game da wannan batu na ambaliya, inda a wannan shekarar ma hukumar da ke kula da yanayin ta Najeriya ta fitar da sanarwar cewa za a iya fuskantar ambaliyar ruwa sanadiyyar malalar ruwa da za a riƙa tafkawa a yanayin na damunan bana. A ƙarshen makon da ta gabata an samu wani mummunan ambaliyar ruwa a jihar Adamawan Najeriya. Lamarin dai ya haifar da asarar rayuka na sama da mutum 15. An samu wannan ambaliya ne a ƙananan hukumomin Yola ta Arewa da kuma Yola ta Kudu. Banda irin asarar dukiya da aka yi, wannan ambaliya da aka samu a jihar Adamawa ta faru ne biyo bayan ruwan sama da aka dinga yi marka-marka, lamarin da ya sa al'ummar jihar suka wayi gari da wannan mummunan ambaliya. Duk da ƙoƙarin da hukumomi suka ce sun yi wajen kai ɗauki, mutane da dama sun sauƙi lamarin cewa gwamnati ta yi sakaci da wannan batu na ambaliyar ruwa da ya faru a jihar ta Adamawa. Ita dai wannan ambaliya na ruwa ba sabon abu ba ne a ƙasar tamu ta Najeriya, musamman jihohin da manya-manyan rafuka na Kwara da Benue suka ratsa. Hasashen ambaliyar ruwan na shekara ta 2025 wanda hukumar da ke kula da rafuka na Najeriya suka fitar ya nuna wa wurare 1,249, ƙananan hukumomi 176 na jihohi 30 na Najeriya suna cikin babban barazanar fuskantar ambaliyar ruwa a wannan shekara ta 2025. Haka kuma wurare 2,187 a ƙananan hukumomi 293 a jihohi 36 banda babban birnin tarayya Abuja suna fuskantar ƙalubale na wannan ambaliya. Shirin Gari Ya Waye mun yi nasarar zantawa da al'umma mabambanta musamman game da wannan hasashe da aka yi a wannan shekara.
Ana Muhammad Sallau Shemi. Mutane su yi ƙoƙari su ke wato su kiyaye da sanarwar da aka ba da, musamman waɗanda suke kusa da rafuka, kamar misali in ka duba Bashin Road a nan garin Kaduna da wasu dai wanda wurare da dama a cikin musamman arewacin Najeriya, za ga cewa akwai dai sakaci, ko da an ba da wannan sanarwa sai ga mutane ba sa kiyayewa. Kaga kenan ya kamata a ce idan an gwamnati ta yi ta ɓangaren ta sanar da mutane, to ya kamata su kuma mutane su yi amfani da wannan sanarwa su ƙaurace wa wuraren da suke kusa da rafuka. Akwai kurakurai da dama da yake faruwa, za ka ga irin yanayin yadda ake sai da ainihin filaye a wasu garuruwa da ƙauyuka. Za ka ga wurare ne an sani cewa hanyoyin ruwa ne, amma sai ka ga saboda son zuciya waɗansu shugabanni ko masu unguwanni suna saidawa har da wuraren da bai kamata ainihin wato mutane su zauna ba, sai su sai da wuraren, sai mutane su zo su zauna. Kuma daga baya idan aka samu ambar ruwa, to ruwan nan fa sai ya bi ta wannan wurare, kaga zai iya shafan mutane, kuma za a iya asarar rayuka, za a iya asarar dukiyoyi da gidaje da sauransu. Don haka shawara dai shine mutane su yi ƙoƙari wajen kiyayewa da sanarwar da ake ba da, to su ƙaurace ma irin wannan wurare. Na biyu shine ita kanta gwamnati ya kamata ta ɗan yi taimaki mutane, musamman marasa galifu wanda suke da ƙarfi, wato ƙarfin su bai kai ba sosai. In har gwamnati za ta iya tana da waɗansu wurare domin a matsar da waɗannan mutane daga wannan waje, to tana iya taimaka musu, tunda duk taimako ne gwamnati, duk kowa yana ƙarƙashin gwamnati, akwai masu ƙaramin ƙarfi da yawa daga cikinsu. So yana da kyau gwamnati ta ba da gudunmawarta, ta ba da gudunmawa wajen sanarwa, to mutane kuma ana iya taimaka musu ta wannan ɓangare. Su kuma mutane kamata ya ce su kiyaye da wannan sanarwa da aka yi, to su ƙaurace wannan wurare. Idan akwai wuraren da za su iya komawa temporary, idan damuna ta wuce suna iya koma.
Abubakar Dimbilin, abu ne wanda an riga an saba, kusan duk shekara zaka ga ita wannan hukuma takan ja kunnen al'umma, musamman wanda suke zaune kusa da rafuka, wanda wannan abu ba sabon abu ba ne ba ga su wanda suke zaune a wayannan gurare. Za ga abin yana yawan faruwa kusan duk shekara, to amma wata shekaran ta kan fi wata shekara. To a wannan shekaran tsakanin da Allah an yi gargaɗi, an ƙarin gargaɗi sosai, ana tunanin abin zai Yin was fiye da sauran shekarun baya, musamman wanda suke zaune irin manyan rafa kamar irin Riba Kaduna. Mu da muke a nan Kaduna, idan abin ya zo za ka ga bala'in babu kyau, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda abu ne wanda za ga mutane suna rasa gidajensu, suna rasa dukiyoyinsu, har ma akan samu asarar rayuka. Wanda wasu mutane sukan cewa wai ai wannan ruwan ai ruwan Kamar ne ko ruwan Chadi ne ko a'a, to ruwa ne wanda ke daga Allah. Wanda ruwan sama kuma a wannan damuna ana harsashen shi sosai, wanda zai iya yiwuwa a yi shi iya na saman baka ga ambaliyar da zai ba da, domin ba abu ne wanda ake tunanin cewa zai iya haifar da ɗa mai ido. Wanda muke kira ga al'umma wanda suke zaune kusa da waɗannan rafuka da su ji kira daga ita wannan hukumar da kuma ku da kuke taimakawa yan jaridu wajen wayar musu da kai, da su gaggauta cewa su matsa daga wannan gurin. Wanda su iya tashi su tashi. Musamman akwai wani guri da na gani a Kigorot, akwai gidaje da yawa misali wanda wannan abin ya faru da su a shekarun baya, sukan yi ƙoƙari irin wannan lokacin su tashi. Sannan akwai guraje da nake kallo a irin Tudun Wada wajen Shatima Road, su ma sukan ƙoƙari su dan matsa. Sannan akwai wasu guraje da nake gani su ma a Kinkinau, irin wanda ibtila'in da yake faruwa suna ƙoƙari su matsa. Amma dai abin takaici, abin da zai baka haushi shine a wasu guraren za ka ga mutane suna ƙoƙarin su ga wai sun dode an yi wata ƴar katanga wanda ake tunanin za ta iya hana ruwan idan ya zo haurowa. Wanda shi ruwa, magana ta tsakanin da Allah, ba a tare mashi hanya. Duk sanda ya zo, tsakanin da Allah, bannar da zai yi ba za ka hana shi ka ce yayi ba. Ba wai mutum ba ne wanda ka ce za ka iya tare shi da ƙarfi. Wani abu ne in ya taho sai dai Allah ya iya tsaye da shi.
Sunana Ibrahim Abubakar, malami ne nan daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kaduna. Akwai dalilai da yawa wayanda suke sa irin wayannan abubuwan suke faruwa. Na farko shine cewa ita gwamnati, tunda ita ce shakundum, dole kowane ɗawainiya yakan komawa gare ta. So ya kamata ya kasance cewa ta fitar da hanyoyi na wayar ma al'umma. Idan misali kamar yanzu wannan shekarar, ina tsammanin muna hasashen jihohi 28 ko fiye da haka za a samu ambaliyar ruwa. Wajibi ne akan gwamnati ya kasance cewa tana faɗakar da al'ummarta na kiyaye wa ta yadda za su guje ma samun shiga cikin wannan yanayin. To wannan kenan a taƙaice. Na biyu, su kansa al'umma ba sa taimakon kansu. Kowa ya dogara da cewa gwamnati ita ce za ta yi mashi, gwamnati ita ce za ta samo mashi da muhalli mai kyau ko kuma yanayi mai kyau, gwamnati ita za ta gyara mashi kwata da sauransu. Akwai ɗabi'a waɗanda al'umma suke yin ta tun asali na cewa idan lokacin ruwa ya yi, sai mutum ya fito da sharen shi ya zuba a magudanar ruwa, ba tare da ya san cewa wannan magudanar ruwan za ta je ta toshe hanyar da shi ruwan yake bi bai iya kausar da ya iya jawo ambaliya. Na biyu, mutane suna yin gidaje yanzu, musamman gidaje da ake yi na garari da sauransu, sai ga cewa babu hanyar ruwa. Shi kuma ruwa, kamar yadda aka sha gaya mana cewa dole in ya zo sai ya fitar da hanyar shi. So kaga wayannan hanyoyi biyu ya kamata ya zanto cewa mutane sun gyara.
Sunana Yusuf Idris Amoke, mai taimakawa gwamna Malam Uba Sani na musamman akan sauyin yanayi. Ambaliya wani abu ne wanda ko da yaushe yana faruwa ko kuma ko da yaushe yana iya faruwa. Kuma abin da mutane ba su fahimta ba shine wani lokacin ba sai an yi ruwa a garin ku ko a unguwarku kannan za a iya ambaliya ba. Saboda mafi akasari inda kaga ake ambaliya, za ka ga maƙotan rafi ne ko kwata ko wani abu irin wannan, wata magudanan ruwa, maƙotansu ne suke mafi akasari suke fuskantar ambaliya. To za ka tarar cewa za a iya yin ruwa a wani waje daga inda ruwa yake kwararowa. To idan aka yi ruwa mai ƙarfi a can, to kaga ta wurin ku ruwan zai zo ya wuce ya kwarara. To idan har rafin da ya wuce ta wajen ko kwatanku ba shi da girman da zai iya ɗaukan wannan ruwan, ko walau saboda zurfinsa bai isa ba, ko kuma a'a yashi ko ƙasa ko juji ko datti ya cike wannan magudanan ruwan, sai ka tarar cewar an samu ambaliya. So ba lallai ne sai wai an yi ruwa a garin ku kannan za a iya samun ambaliya ba. Dole a saurari gwamnati, musamman a hukumar SEMA, wacce ita ce take fitar da sanarwa akan tofa ruwa ya riga ya kai wani gabar wanda dukkanin wanda ke zaune a gabar rafi ko a manya-manyan kwatocin da muke da su kauce daga wajen. Ko da ma ba za ka iya kaucewa kai tsaye ba, akwai mutane da ya kamata a cire su daga wajen su daina kwana a wajen, saboda wannan abin na iya faruwa ko da cikin dare ne. Mutane kamar gajiyayyu, kamar tsofaffi, kamar marasa lafiya, kamar masu naƙasa, kamar mata masu juna biyu musamman, da kuma ƙananan yara.
Duk inda aka ce lokaci ya kawo kuma ka san inda kake zaune a baya ana samun ambaliya, to da zarar an kawo irin wannan lokacin kuma akwai hasashen cewa za a iya samu, to a daina kwana a gidan, a kwashe su in dare, a kwashe su a je gidan makota ko wani waje can a je a kwana. In ya so da rana sai a dawo, saboda in ma a ce ambaliya zai faru da rana, at least dai ido na ganin ido, za a iya kawo ɗauki da dai sauransu dai, ba wai a cikin bacci ba. So ɗaya daga cikin kurakuran da muke yi shine shara da muke zuba a magudanan ruwa, suna zuwa su toshe ainihin wannan magudanan ruwan, kuma a zo a samu ruwan sama ko da ma ba mai yawa ba, sai ka tarar cewar an samu ainihin ambaliya. Kuma kullum ana gaya mutane cewar kada su je su gina gidaje a kan magudanan ruwa, ko kuma akwai ɗan space inda ake ba da daga inda rafi yake da kuma inda za ka iya gina gidanka. To mutane ba sa ji, sai su je su gina gida, in aka rusa su ce an rusa musu gidaje. So a ƙarshen ta sai ka tarar cewa gwamnati sai ta tsinci kanta a cikin wani irin hali wanda ba iya gaba ko baya. Ko da ka ce baka da inda za ka je, ai gwara a ce ka je ka nemi ƙarƙashin gada ka zauna akan a ce ambaliya ya zo ya ɗauki ranka ko yi ma asaran dukiya da dai sauransu dai. Bai kamata a ce mutane suna gini a inda gwamnati ta haramta a yi gini ba. Ba wai don ita ma gwamnatin ba ta ganin darajan wannan filin ba, yana da daraja, amma kuma asara da ke tattare da wannan darajar shi ake kallo, yasa ake cewa kada a yi gini a ire-iren waɗannan wuraren. So kira da ake wa mutane shine don Allah kada a yi gini a irin waɗannan mutanen wuraren. In ma ka riga ka yi ginin ka, to ka nemi yadda za ka yi ka samu wani waje, saboda wani ambaliyan nan baya sallama. Idan ya zo kuma duk abin da ya sama gaba ɗaya haɗa yake tafiya, baya duba ko yaro ko mace mai ciki ko gajiyayye ko tsoho ko a kowa da kowa, duk wanda ya zo zai haɗa gaba ɗaya ya tafi da shi. So al'umma, don Allah, an ce idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. To kuma akwai sabbin unguwanni wanda mutane ne suke zuwa su kafa kayansu. To ya kamata a ce idan ko da a ce gwamnati ta muku abin da ake cewa regularization, to ya kamata a ce kowa dai a ƙofar gidansa ya gina ainihin kwatarsa kamun a ce gwamnati zo ta yi titi. To kaga in dai ka gina gidanka, kai ƙoƙari ka dan gina dan ƙaramin kwata wanda idan ruwa aka yi ruwan sama, ruwa zai zo ya wuce ba tare da ya shiga ma gida ba. Kuma akwai abin da muke sakaci da shi, shine kaga duk sanda aka yi ambaliya, ko mun kankancansa, za ka tarar cewar ruwan soak away yana zuwa ya shiga ruwan borehole, tunda dukkansu a ƙasa suke. Da zarar an samu ambaliyan nan, duk za su cakuɗe. Kai kana shan ruwan borehole, ka ɗauka ruwa na gaske kake sha, baka san ƙwayoyin cutuka kake sha ba. So wannan na daga cikin matsalolin da ke kawo cutuka kala-kala da kuma tarar rashin lafiya kala-kala da dai sauransu dai. So mutane ya kamata mu farga kuma mu san ya kamata. In aka ce wannan ga kwata inda ruwa ke bi, an wa ruwa hanya ne, saboda ruwan baka mai hanya ba, ruwa za ta yi wa kanta. To kuma ka zuba shara, kai a ƙofar gidanka sharan ya wuce, baka tunanin zai je toshe a ƙofar gidan wani? Idan wanda yake sama can ya zubar da wannan sharan, ƙofar gidanka zai zo ya toshe. In kuma ya toshe ƙofar gidan wani, aka yi ambaliya, ruwan na iya dawowa ya shiga gidanka. So ya kamata mutane su fahimta cewar shara, magudanan ruwa ba wajen zidda shara ba ne, musamman shara da suke da alaƙa da ledoji da dai sauransu dai, zuwa suke su toshe gaba ɗaya. In kuma suka toshe, za ka tarar shi yasa ake yawaitan sauro da dai sauransu dai, saboda sauro dama yana neman inda ake da ruwa a kwance da kuma inda yake da ƙazanta da datti da wari da dai sauransu dai. So in dai muna son mu samu lafiya, cikakken lafiya, da kuma mu kare kanmu daga wannan ambaliya wanda kuma yake da matsaloli daban-daban kala-kala, to sai mu yi ƙoƙari mu je mu zubar da shara a inda aka ce a zub da shara, inda kuma aka ce kada a zub da shara, musamman magudanan ruwa, mu ƙoƙari mu kaucewa hakan.
To barkanmu da dawowa, musamman game da wannan jawabi akan wato batun hasashen ambaliyar nan, mun kuma karɓi shawarwari.